Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Ƙasaita, yanzu ko za mu ci gaba. Fadawa suka ɗauki roƙon kirarinsu. Sarki ya amsa maka, Yarima mai jiran gado. Mai martaba ya ɗago shi, madadin ya sake shi sai kawai na ga ya rungume shi. Fada ta ɗauki ihun murna har da tafi, ni kuwa wani irin daɗi ya saukar mana a zuciyata lokaci ɗaya, saboda Yarima na ɗagowa sai ya nuna wa sarki ne. Ganin haka ya sa na isa na yi saurin tsugunawa a gabansa, ya dafa kaina nima ga baki ɗaya. Fadawa suka ɗauki maganarsu suna kuwa. Sarki na amsa wa gimbiyar mata wacce ta isa, gaba sarauta baya mulki, so da ƙauna dole ne a yi miki shi. Ina tsugunne sarki ya koma ya zauna, sannan duk fadar aka zauna har da shi Yariman kansa. Ya tsugunna kusa da ni. Da natsuwa sarki ya fara magana, wadda 'yan jarida da 'yan ɗaukar hoto da na talabijin suka zagaye fadar. Na gode wa Allah da ya kawo ni wannan rana ta farin ciki. Shine ranar da Yarima mai ci gaba da mulkin mutane ya dawo lafiya tare da iyalansa. Allah ya sa masu albarka a aurensu. Ya yi tafiya ta hutu tare da iyalansa ta tsayin watanni 3. Allah ya dawo mana da su lafiya. Allah ya bashi ikon riƙe iyalansa lafiya bisa gaskiya da amana tare da al'ummar garina. Na gode da irin karamcin da kuma ƙaunar da kuka nuna mani ni da iyalina gabaki ɗaya. Allah ya saka ya kuma kawo mana canjin rayuwar jin daɗi a nan gaba. Kuma buƙatar da iyalan shi suka buƙata a takardar da ta iso mini daga hannun jakadiyarsu. An gama ta tun wata 2 da suka shiga. Daga yau kuma iyalansa da na iko da 'yancin zartar da hukunci akan kowa, ko da kuwa hukuncin akan abin da suke son yi wa mutane ne. Yanda suke son tsarin bayan gidansu da masu kulawa da su ya koma a hannunsu. Na gode ƙwarai da bani haɗin kan da aka samu game da hukuncin da na yanke ko na gidanya. Yanzu za su shiga ciki domin ganawa da jama'ar da suka daɗe ba su gansu ba. Daga haka mai martaba ya shiru, ko motsi ban ƙara ganin yayi ba, duk da kaina a sunkuye yake. Ganin Yarima ya matsa kusa da kujerar mulkin sarki, ya dafa ƙafarsa ya miƙe tsaye, ni ma ya sa na miƙe. Aka dafa nawa kan. Na miƙe na bi mijina da yake tsaye dama yana jira na. Cikin gida kuwa kamar ranar walimar amare bakwai ake yi, saboda mata suka yi ko ta ina, mata sun ci ado, sun yi fes da su, duk na tarbanmu ne. Falon Hajiya Kilishi muka fara shiga, inda na ga hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Har ƙasa muka sunkuya muka gaishe ta cikin daɗi, ta amsa har da kamo ni ta yi ta rungume ni. Wai ga ɗiyarta ta dawo, cikin zolaya irin ta manya waɗanda suka iya magana, amma dai nan za ta kwana saboda gajiya, ai dole don ta samu hutu. Shi dai Yarima sai dai kawai ya yi murmushi, baka ce komai ba. Hajiya ai yarki ce, ni kam ai bana da ta cewa, amma fa ya kasa ɗago kansa, hakan ya sa ni kuma na ƙara zolayarsa. Dama kuwa Hajiya duk na gaji, ga zaman jirgi, ga na hutu, yanzu ko sati 2 ya taimaka ya bannin ɗanyi. Ya ɗago ta ɗan gefen idanunsa ya harare ni. Hajiya ta sa dariya. Daina hararta, ku tashi ku je tunda ka yi mana ruwarta. Ya miƙe yana kira na. Hajiya ba da ke nake ba, da ita fa nake yi, ki banni da ita kawai. Haka sa yar dariya muka fito. Manyan mata kenan, iyayen gida, mai martaba su mama zaune take kamar yadda muka samu Hajiya Kilishi ita ma a nata falon. Cikin sakan ɗaya suka yi gaisuwa, duk suka fice ɗaya bayan ɗaya. Suna fita ta taso ta rungume ni a jikinta ta ce, "You're welcome, my daughter." Ni fa mama, ya faɗa cikin ‘yar shagwabar da yake mini kamar dai yana gaban mama wasu lokuta. Ina ruwana da kai kuma, sai ka koma can wajen hajiyarka. Da shi kenan ai kun da kun haɗe min kai. Amma ya kamata ni ma a ɗan yi welcoming ɗina, sai ka koma wajen mai martaba, ƙila shi yana so ya welcoming ɗin naka. Amma ban da nan, kai mama, muka ɗan yi dariya, sannan na ga ya zauna ƙasa yana gaishe da mahaifiyarsa. Hakan ya sa ita ma ta zauna tare da ni a kusa da ita. ‘Yan nasihohi ta yi mana akan mu zauna lafiya, kada ta kuskura ta ji wata matsala ta fullo a tsakaninmu. Dukanmu muka yi shiru muna sauraron ta har ta kammala yi mana nasihar da za ta yi mana. ‘Yan gidan yari kuwa mai martaba cewa ya yi sai mun dawo za a sallame su. Ai kuwa hakan aka yi.
Shine za su bi layi a karanta miki laifin kowa, wanda kika ga ya dace ki sallame shi sai ki sallame shi, wanda bai dace ba ki sanya za ki yi da shi. Na ji daɗi kuwa ƙwarai da gaske, inda murna ta har ta gaza ɓoyuwa. A lokacin da ya har mai martaba sai da muka ƙara keɓewa da shi na musamman muka gaishe shi a fadarsa ta cikin gida. A lokacin ne ma na samu na yi godiyar abubuwan da ya yi mini waɗanda na buƙata. A nan shi ma ya yi mana nasihohi irin nasu na manya, sannan ya ce Yarima ya taka tsantsan da rayuwa saboda Abdurrahman da baya nan. Har ya dinga rabon kuɗi a can gidan namu, ya ce ɓangaren gidan Ahmad ya zauna. Da na ɗan nisa sosai sannan na tuno wanda sarki ke nufi, wanda mama ta bani labarin cewa ɗan sarki ne amma baya son sa, baya son ma a ce 'ya'yansa ne. Kenan ɗan Hajiya Asabe ne. Sai bayan da aka idar da sallar la'asar sannan muka yi sallama da su. Ban tashi gane ina motata ta tsaya ba sai da aka buɗe mana ƙofa, sai na ganna a gidanmu. Na yi saurin kallon Yarima sai na ga ya sha kunu tamkar ba shi ba, alama babu wasa na yi gaba abinsa. Kafin ya kai ga 'yar matattakalar da ke ƙofar gidanmu sai ga mami sun fito ita da daɗi da fara'asu domin su tarbe mu. Kunya ta yi saurin dirar mani tare da murnar ganin iyayena. Na yi ta murna amma sai dai na gaza bayyana murnar a fili. Yarima na isa na ga ya tsugunna ƙasa yana gaishe su da iyayena. Shi kuwa daɗi sai na ga ya ɗaga shi ya rungume shi irin dai gaisuwar nan tasu ta Larabawa. Dadi ya ce, ya kake? Oh my son, na maka murna sosai, barka da dawowa kuma na ji daɗin ganin ka. Ni kuwa ina isuwa na faɗa jikin mami wacce kai tsaye tana dariyar murnar ganina, ta ɗan riƙe ni tana ‘yar dariya. Daga baya kuma sai ta taɓa ɗan wasan da ta saba. Kai tashi daga jikina, ke tashi daga jikina, ko ‘yata bata zo ta haye mani jiki haka ba sai ke. Kai na faɗa cikin yanayi na jin kunya kuma a shagwaɓe. Ke zo nan, ƙyale ta daman ita haka take ai. Cikin jin kunya na isa wajen daɗi amma sai gani na tsugunna a ƙasa saboda kunya da ta kama ni. Ya sunkuyo ya ɗago ni ya rungume ni a jikinsa, ƙamshin turarensa na ji ya daki hanci na, a take na ji kaina ya sara. Cikin sakan ɗaya na ji ina juyawa tamkar wacce ta yi hajijiya. Wani amai ne ya taso min nan fa na shiga kwarara amai tun ina yi daga tsugunne sai ga na a durƙushe. Shi kuwa aman nan ya ƙi tsayawa ko shan iska ma na kwashe tsayin mintuna 10 ina kwaranya aman nan. Sai ya yi kamar zai tsaya kuma sai abu ya dawo sabo. Muryoyin sannu kawai nake iya ji a saman kaina amma Allah kaɗai ya san me nake ji. Jin aman ya tsaya yasa na samu na miƙe na isa na buɗe famfo na kuskure bakina tare da wanke fuskata saboda hawayen aman da suka tsatsafo mini na wahala. Mami ce rungume da ni, Dad kuwa yana tsaye na kallon ikon Allah. Dukkansu suka yi mana sannu. Daga nan mami na ɗan riƙe ni har cikin falon Dad da ni. Na ɗan kashingiɗa kaɗan a kujerar da Dad ke tambaya ta me yake mana ciwo. Na ce masa babu komai sai dai kaina kawai da yake man ciwo. Cikin rawar jiki Dad ya ɗauko magani ya miƙa ma mami ta karɓa. A'a, ba zai yiwu ta sha magani ba sai ta ga likita tukunna. Nan take na ji Dad ya fara faɗa. Ya ma za a yi a ce sai ta ga wani likita kafin ta sha wani magani? Ka zo ciki Alhaji. Ta yi ciki, na san ɗakin daɗi suka nufa. Nan fa Yarima da ke zaune gefe ɗaya ya yi ɗan ƙaramin zaman makokin cuta ya samu damar saurin isowa gare ni. Ya kama ni ya rungume ni da rawar jikinsa. Yaya, me yake miki ciwo? Ki gaya mana in jikin ji Yasmin, dan Allah ki min magana. Bana jin komai fa, sai dai kawai dai ina jin dai kawai wani irin dai kaman wanda na yi hajijiya haka nake ji. Ya sake ni ya durƙusa a gabana ya riƙe hannayena duka biyu ce, please Yasmin, ki faɗa min gaskiya. Ba komai fa, ni fa bana jin komai. Yasmin ki kalle ni. Na ɗago na kalle shi. Kada ki ɓoye min komai, kin ji ko? Ki kalle ni ki gaya min ko menene dan Allah. Yanzu kuma ya sumbaci hannuwana. Na zame hannuna na shafi gefen fuskarsa tare da sunkuyowa na sumbaci labbansa cikin kunya. Ba zan taɓa yi wa mijina ƙarya ba saboda ina son shi. Ba zan so in ga hankalinsa ya tashi ba. Kawai ka amince da abin da motsin da muka ji ne yasa na yi saurin tashi ga koma inda yake zaune ni ma na harɗe. Dad ne ya shigo amma sai na ga damuwar fuskarsa ta gushe, wadda take hakan ya sa na ji ina zargin wani abu.
Mami ta zaunar da ni ta dinga yi mani 'yan tambayoyi kamar su, ba komai dai zamanki da mijinki ko? Yaya yanayin zaman naku? Duk na amsa mata da eh kawai, saboda na san ni yanzu ba ni da wata matsala, dama matsala ta ɗaya ce, ita ne Yarima. Yanzu kuma ni kaina na san ina son abuna. To ballantana shi wanda na daɗe da lura ya daɗe da afkawa cikin ƙoramar soyayya ta. Sai ƙarfe 3 muka bar gidan, amma kafin in tafi tamkar ban taɓa yin komai ba haka na dawo, saboda sai da ma na ci abincin mamina na ƙoshi na dam lafiya ta ƙalau muka yi sallama da su. Duk da sai da na nuna wa Yarima ya bar ni gidan tsayin kwanaki 7. A lokacin muna falon mami, wannan ne ma ya baiwa Yarima damar cije mini leɓɓa da harshensa, kada ma na sake faɗar irin waɗannan maganganun don ba zai taɓa bari na in zo gida in yi sati ba. Gidanmu ne fa, yanzu shine mummunar maganar. Bai ma bani amsa ba, balle in sa ran ma za mu fafata ni da shi. Nan dole ne masa shiru kawai na bishe idona. Bana jin Yarima na kira sunana. Na juya na kalle shi, sai na ga ya ware hannayensa alamar in gare shi. Na ɗan kaɗa idanuwa na, na gyara kwanciyata sosai alamar dai bana zuwa. Muni please dan Allah, ina son jin ɗumin jikinki ne kafin yi nisa da ke. Na matso na faɗa jikinsa na kwanta tamkar ba ni ba, ina jin shi ya sumbaci goshina sannan ya ce, I love you Yasmin, I can't explain how much I love you. Amma ke kina ɓoye mini da abin da yake zuciyarki. Yasmin, kin san ba zan iya yin komai ba sai kina kusa da ni. Me yasa za ki tura mini in bar gida? Wallahi ba zan iya ba. In ba so kike yi in yi kwanan ƙofar gidanku ba. Amma na lura ranki ya ɓaci dan na hana ko. Yasmin ki yi haƙuri, baki san yadda nake ji ba ne. Jin maganganunsa za su yi yawa ne, na san halin Yarima, yanzu zai iya shiga matsananciyar damuwa idan na yi masa shiru. Na ɗaga masa tsinin hanci na a daidai bakinsa. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Wallahi na fi son ganin farin cikinka fiye da nawa. Na fi kowa baƙin ciki idan na ganka kana cikin damuwa. Ka yi mini afuwa. Ɓata maka ran da na yi, ba zan ƙara maimaitawa ba. Ya ɗago ni ya ce, kin ci abinci? Na ɗaga masa kai. Are you sure? Na ɗaga masa. Ai na yi wa likita waya. Har ma na gaya wa mama, na ce mata ta shaida wa mai martaba cewa baki da lafiya, za mu koma gobe. What? Haba Yarima dan Allah, wai kai komai sai ka faɗa ne? Na sassauta muryata. Na sassauta murya. Ka yi ƙoƙarin ɓoye sona don Allah da yake zuciyarka. Abin yana yin yawa fa. Ya ɗago ni sosai. Me yasa kika ce haka? Soyayyar da take yi min ta yi yawa, mutane za su iya tsanata fa. Su tsane ki? Su suwaye mutanen? Wa ya fara canza maki fuska? Gaya mini, kina so in sa duk a kashe su ne ko yaya? Na yi sauri na sulale ƙasan mota tare da riƙe hannayensa. Za ka yarda da duk abin da na faɗa maka? Ya ɗaga kansa. Wallahi tallahi ba wanda ya taɓa canja min fuska. Kowa yana sona kamar yadda kake sona. Ina son cewa da kai ka riƙa ɓoye yadda kake sona ne kawai, amma wallahi ni babu wanda ya taɓa canza min fuska. Sai na ga yayi ajiyar zuciya amma kuma ya kasa magana. Sai da ya ɗago ni ya rungume ni tsayin mintuna 2, sai na ji yana magana cikin sanyin murya. Yasmin, baki san yadda nake jinki a zuciyata ba ne ba. Shi yasa kike ɗaukar lamuranki wasa. A'a, na san ta yi daidai da buɗe motar da aka yi. Yayi sauri ya rufe cikin ƙiftawar ido, jikinsa kuwa tun a lokacin ya kama rawa. Na gyara sannan na ji ya ɗan ƙwanƙwasa gilashin motar. Cikin gaggawa aka buɗe mana ta ɗaya ɓangaren, nima na fito. Shi kuwa ta ɓangaren da yake, sai a lokacin na fahimci gidan anti muka zo. Gudun kada in ruga in baiwa kaina kunya da uban gidana ya sa na tsaya tafiyar wahainiya wadda ake yin ta cikin ƙasaita. Falo kawai muka isa, na dinga ƙwala mata kira, a firgice ta fito daga ɗakin. Na ƙarasa da sauri na rungume ta ina farin ciki. Mun samu sama da mintuna 20 a gidan Anti Salwa, sannan muka yi mata sallama da ita muka kama gabanmu, wanda hal alkawari ya yi min a gabanta zai kawo ni in yi ni in mun huta. Na dinga murna ganin jikin Yarima a sanyaye ya sa har na fara shiga damuwa. Na matsa na kama hannunsa tare da durƙusawa ƙasan mota. Huni, me ta ya maka da hankali haka? Waye kuma? Ni ma fa za ka jefa ni cikin damuwa. Ya ɗago ni ya zaunar da ni a saman cinyoyinsa, sai da ya sumbaci laɓana sannan ya cire gilashin fuskarsa. Ke ce Yasmin, hankalina ya tashi matuƙa a kanki. Baki da lafiya, Amma kika ƙi gaya mani. Yanzu me iyayena za su ce idan suka ji hakan ta faru? Za su ce bana kula da ke ne fa. Wallahi ni kaina ban san dalilin yin amaina ba. Ni dai na san lafiya ta ƙalau. Ni dai ba zan iya cewa ƙamshin turaren daɗi ne ya saka ni amai ba. Kuma yanzu ni lafiya ta ƙalau. Ba wani abu ba ne fa da zai iya hana ni yin komai. Wallahi zan iya yin komai kamar yadda na baro gida. Na koma na kwanta a jikinsa. Kada ka ƙara damun kanka, kaji? Sai na ga ya ɗago ni. Ko ƙasa me zai yi mini yayi oho masa. Sai kawai na ga ya dungure mini goshi. Kada ki ƙara faɗa min haka. A take ma sai na ji ya bani dariya. Na sa dariya irin ta natsuwa, ya rungume ni, shi ma yayi tasa yar dariyar wadda yake yi mai ɗauke da mulki da ƙasaita a cikinta. A hankali na ga gilashin motar na sauka. Wannan ya sa na yi saurin sauka daga kan cinyar mijina, na gyara zamana sosai. Subhanallahi, jama'a ne tamkar su ɓalla gidanmu tun daga gate ɗin gidan waje har zuwa harabar gidan. Jinjina ake yi mana ta gaisuwa da ban girma. Amma yau Yarima ya burge ni saboda ya ɗaga musu hannu da yake yi har da murmushinsa. Mutumin da baya ko kyakkyawan motsi, amma yau shine yake ɗaga mutane hannu cikin murna da farin ciki. Wani abin da ya fi burge ni shine wannan mutumin da ke tsaye tsakiyar nasa dogarawan, shi na ga an yi saurin kawo wa akwatin kuɗi gabansa, aka buɗe masa irin na matafiya ɗin nan briefcase, yana ɗaukar bandir ɗin sai dai ya ɓalle takardar da aka ɗaure ta da su. Amma mutanenmu ko matsawa ba su yi ba, ballantana su san ana zuba kuɗi a gabansu. Sai dai ma dogari ɗaya da yake gabanmu yana share su gefe gudun kada mu taka. Wannan kuma ina jin dokar Yarima ce. Sai ma a lokacin na lura cewa 'yan 200 ne ake ta wannan watsitsin da su. A nan na saki da sha'anin Yarima, wato har dogarawansa ma ya san yadda yake tafiyar da su. Wani abin mamakin, Yarima bai tsaya wajen mutumin nan ba, ya wuce wasa. Sai me? Ai tun daga barandar gidan na ga gidan ya canza. 'Yan matan gidan kuwa duk sun taru a barandar suna hango ne, sai muna da farin ciki. Ni kaina duk sai na ji na ƙara ƙaunarsu ga baki ɗayansu. Mansura kuwa har da ɗan gudunta ta iso ta durƙusa a gabana ta kama hannuna. Na yi murmushi na ɗago ta, sai ta saka kuka. Na yi murmushi na kama hannunta muka tafi. Lallai Yarima, na faɗa a zuciyata, ganin duk ya ƙyale mutanen da ke bin bayansa ya biyo ni gidana. Sai dai na ga ya yi wa wani dogari nuni da hannunsa. A take na ji dogarin na cewa, Yarima ya ce a jira shi ya huta. Yarima na gaishe ku, nan da awa 2 zai fito. Me zai faru? Ina kunna kai a gidana na ji wani ƙamshin turaren wuta na tashi. Nan take kaina ya fara juyawa shi ma. Ɗan sauri-sauri muka gaisa da jakadiya da jama'arta, haka shi ma Yarima na ga ya gaisa da su. Ko lura ya yi, ai muna hawa sama a guje na ƙara sabon ɗaki. Yarima na bina tun kafin in kai wajen alwala amai ya kuɓuce min, nan na shiga kwararawa. Yarima ya riƙe na dinga kwaranya aman nan kamar zan amayar da hanjin cikina. Nan take na je yana cewa nan da mintuna 5 a hayo sama da sauri, yana son ganinsa. Ni kuwa har amai ya kai sai ruwa kawai nake iya fitarwa, babu abinci a cikin cikina. Ina gamawa Yarima ya kama ni, wanda jikinsa har rawa yake yi, ya cire mana alkyabbar jikina, ya wanke mana fuskata ta, sannan ya fito da ni. Ya kama ni muka fito ɗakina. Ina fitowa wani sabon aman ya sake tasowa, na koma ciki da gudu, ya biyo ni ya yi tsaye a kaina. Ina ta faman yunƙurin aman da babu komai a cikin cikina. Mama, Yasmin fa za ta mutu, don Allah mama ki zo. Wannan maganar da ya yi ita ta tabbatar min waya ce ya buga zuwa gida. Ka hawo kawai. Wannan ya tabbatar min da likita ya kirawo. Da sauri ya gifta, sai da ya ji yana cewa shigo nan ka ganta na. Sau uku kenan tana yin aman nan, na rasa me yake damunta. Likita ya sunkuyo sannan ya ce sannu madam. Na daga kaina kawai. Me ke saka ki amai? Na ɗaga masa hannu alamar ya jira. Suna tsaye Yarima na ta Safa da Marwa a ban ɗaki har tsayin mintuna 10. Sannan na ɗago, wanda a take na ji jikina na rawa, zazzaɓi yana neman kama ni. Yasmin ya riƙe ni muka fito ɗaki. Muna fitowa ya saurin komawa ban ɗaki. Yarima, ba na son warin turaren wutan nan. Kai na juyawa yake, don Allah ka sa a kashe. Nan da na ya kuma ruɗiya, doctor ya za a yi? Yallaɓai, ko a tafi da ita sashin kama gani ko hakan za a yi.
Da sauri ya buɗe ƙofar bayan wacce za a fita barandar baya wacce ke kallon ta gidan Yarima, tana aka fita da ni. Ban iya tsayawa na lura da yadda aka yi ba sosai. Ni dai ina cikin wani hali. Haka aka shiga da ni, ya janyo bargo ya lulluɓa mani, sannan ya koma ga kaina ya zauna inda likita ya matso ya tsuguna a gabana. Madan, kamar me kike ji a jikinki? Zazzaɓi, ciwon kai, sai amai. Marafa ko ciki? A'a, yanzu dai iya tuna ko kwana nawa rabanki da al'adarki. Likita, bana son irin waɗannan tambayoyin fa, in ji Yarima. To yallaɓai, an bar su, sai dai ina son fitsarinta, yanzu zan je in dawo, awa ɗaya za ka bani. To ya za a yi a ɗebi fitsarin nata baya ga rashin hankali irin naka? Allah ya ja da ranka, a ‘yar kwalba za a ɗan ɗiba, iyakar ma ya wadatar. Ya fito da sirinji daga cikin akwatinsa, sannan ya ɗauko wani abu ya sa a cikin kunnen shi. Sai da na ga ya ɗaura mini hannu sannan ya hau dubawa. Ba hawan jini yallaɓai, a taimaka a bayar da jinin da kuma fitsarin. Ya janyo sirinjin zai ɗauki jinin, yana sa allura na ɗan ya ƙara. Ka bi a hankali mana don Allah, baka gabata da lafiya ba ne? Ya faɗa cikin wani irin yanayi. Ai an ɗauka ma, sannu kin ji ko? Sannu ranki ya daɗe. Nan dai suka yi ta lallaɓa ni. Ba na jin ciwon komai, haka na dinga narkiya. Ina fitowa nan na karɓi ƴar kwalbar, Yarima ya mun jagora, ina fitowa da fitsarin a hannuna ne saurin taryata ya karɓa. Tashi likitan ya kalli agogon hannunsa, ƙarfe 4:30. Nan da 5:20 ina son in ganka a cikin gidan nan. Da rawar jiki likitan ya karɓa yana cewa insha Allahu yallaɓai, Allah ya sa alkhairi ne. Ni ke kwance lulluɓe da bargo, shi kuwa tsugunne yake a bakin gadon yana ta faman safa da marwa. Fuskarsa duk ta bayyana damuwa. Yasmin, da sauri na buɗe idanuna sai na ga yayi ajiyar zuciya. How do you feel? Na ce da sauƙi. Ana haka mama ta shigo har da Hajiya Kilishi da wasu mata su uku a tare da su. Mama ga ta nan, ku zo ku duba jikinta. To mu je. Suka iso gabana. Yasmin, ya jikin naki? Taba jikinta ki ji mama, wallahi yayi zafi sosai. Na gani ma, ba sai na taba ba. Likitan ya zo? Ya zo ya tafi, amma yanzu zai dawo. To shikenan, bari mu jira dawowa tasa. Sannu ko? Na ɗaga musu kai, dukkansu ma suka yi mana sannu. Sannan na ji mama ta ce bari su zauna a nan falo, shi kuwa cewa yayi babu inda zai je, yana tare da ni. Daga ƙarshe ma ce mama dan Allah kada ku tafi, idan kuka tafi mama za ta iya mutuwa fa. A'a, ba abin da zai same ta, za ta tashi. Allah ya sa haka. Nan dai aka yi ta faman zarya ana jiran zuwan likita. Sannan ya kalle ni ya ce bari mu yi magana da Hajiya, ina zuwa. Ya juya ya fita. Cikin mintuna 5 ya leƙo ya ce zai tafi. Yana fita su mama suka shigo. Yasmin, mun tafi, Allah ya bayar da lafiya, kin ji ko? Mama me wai? Me likitan ya ce muku? Ko ni ma sai na ji gabana na faɗuwa da sauri da sauri saboda ban san abin da likitan zai ce ba. Me gare ni kuma? Na tambaye ta kai na tsaye. Tambayar da Rima ya ƙara yi wa mama ita ta mayar da hankali na gare su. Mama dan Allah ki gaya mani. Wai me yasa baka tambayi Hajiya Kilishi ba, sai ni zaka tambaya? Hajiya me wai? Sai da ta kusa isa ƙofa sai na ga ta tsaya. Bana jin abin da suka faɗa, amma ni tuni har gefen filona ya jiƙe da hawaye, balle yanda na ji amsar da mama ta bayar. Ina kallon su shi da Hajiya, sai na ga ya dafe ƙirji duk hannu biyu, can kuma na ga ya durƙusa ƙasa da gwiwoyinsa duka biyu, amma sai na ga yana dariya, ya ɗaga hannu sama yana nuna godiyarsa ga Allah. Ita ma Hajiya ta yi waje tana dariya abinta. Tana fita na ga ya rugo a guje ya faɗa saman gado cewa yake Allah kana ƙaunata, Allah kana ƙaunata da yawa, da za ka ƙara mayar da Yasmin ta zama tawa har abada. Allah na gode maka. Ya wuntsulo ƙasa ya tsugunna, sai na ga ya janye bargon cikina, ya ɗaga rigata yana shafa fatar cikina. Ya sunkuya ya sumbace shi, ya ɗago ga fuskata, ya goge hawayen da ke zirarowa ta fuskata. Ya ce Yasmin, na rasa da wanne baki zan miki godiya. Ya sumbaci goshina, ya dawo ya shafi cikina. Yasmin, abin farin ciki ya same mu, ya zan miki bayani ki iya ganewa. Ya ɗago ya ƙura mini idanuwansa, nan na sa masu firgita ƙaramin yaro. Ya ɗago cikina sosai ya rungume ni tare da kwantawa a samansa. Ya ɗago, bebi na ne nan Yasmin, bebi na ne a cikin cikinki ban sani ba. Yasmin, na zama daɗi daga yau kin ji ko? Kada ki ƙara kirana da Yarima, sai baban Yarima, kin ji ko?
Dan Allah Yasmin, ya yi magana yana kan neman ido. La Yasmin, kin ji? Wai 'yan biyu ne fa a cikin cikinki. Nan take na gano me yake nufi, kunya ta yi mini da mikiya. Na rasa me zan iya ce masa. Masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.